سورة المائدة مدنية وهي 122 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر فالتطافي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na gode wa Allah bisa ni'imominsa masu yawa da ba su ƙididdigowa. Gashi cikin ni'imarsa Allah ya raya mu ga mu shekara za mu fara ci gaba da tafsirin Alƙur'ani kamar yadda aka saba kowace shekara. Ga mu mun kammala shekara waccan da ta shuɗe 1440, wannan muna shekara wato wannan miladiya 2019. To yau gashi Allah ya ba mu yawan rai da lafiya da imani da kuma tsayawa akan hidimar addininmu da soyayyar annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ga mu yau kuma mun zo za mu ci gaba a shekara ta 1400 wato ainihin da 41 miladiya kuma 2020. Na ga mu yau za mu fara tafsirin Alƙur'ani kuma muna yau 20 wato ainihin da ɗaya ga watan huɗu 2020, wanda ya daidai da mila hijiriya Muhammadiyya shekara 1000, wato muna 27 ga watan Sha'aban, ranar farawa kenan 27 da daidai 1441. Allah ya ba mu dacewa. Kamar yadda aka sani mun kwana a ƙarshen suratun Nisa'i, yau kuma gashi za mu kama da farkon sura ta Ma'ida. Alhamdulillah, suratul Ma'idati sura ce wacce take an saukar da ita a Madina. Wannan sura tana daga cikin surori guda 30 da aka saukar da su a Madina. Surori na Alƙur'ani kamar yadda kowannen mai sani guda 114. Muna da 84 a Makka, muna da 30 daidai a Madina. In ka haɗa su kai total za su baka sura 114 a cikin aya 6214. A hikima irin ta Allah ya kasa waɗannan ayoyi, wanda muka ce ma idan da za a mayyaze a ji misalin surorin da suke na Makka da na Madina, wannan muka rattaba su a bisa jerantuwar saukarsu. Surar farko da aka sauka a Alkur'ani na sura ta Makiya ita ce suratul Alaq, Iqra. Daga Iqra, suratul Muzammil, sai Mudassir, sai Tabbat Yada, suratul Lahab, sai suratul Takwir, sai suratul A'la, suratul Laili, suratul Fajari, sai suratul Duha, sannan suratul Sharh. Sun jerantu. Sai suratul Asari, sai Adiyati, sai Kausar, sai Takasiri, sai suratu Araitar Lazi, sai Kafiruna, sai suratul Fili, sai Ikhlas, sai Najami, sai Abasa, sai suratul Qadari, sannan suratul Qadari, sai suratul Buruji, suratul Tini, sai suratul Quraish, sai suratul Qari'a, sai suratul Qiyama, sai suratul Humazati, sai suratul Mursalati, sai suratu kuma wato ainihin Baladi. Suratu kafin suratul Baladi an saukar da ita bayan suratu Qaf ne, suratu Qaf, sannan suratul Baladi, sai suratul Tariqi, sai suratul Qamari, sai suratul Sad, sai suratul A'rafi, sai suratul Jinni, sai suratul Yasin, Sai suratul Shamsi. Sannan sura ta 37, suratul Furqan, suratul Fadiri, suratul Maryam, suratul Daha, suratul Waqi'a, suratul Shu'ara, suratul Naml, suratul Qasas, suratul Isra, suratul Yunus, suratul Hud, sai Yusufa, sai Hijr, sai Lan'ami, sai Yaqini, sai Luqman, sai Saba'i, sai Zumari, sai Mumin, sai Sajada, sai suratul Shura, sai Zuhrafi, sai suratul Dukhan, sai suratul Jasiya. Sura ta 60 kenan daga cikin surorin Makiya. Muna ambatan surorin nan ne a bisa tartibin saukarsu, ba wai a tartibinsu a cikin yadda aka suke cikin mushafi ba. Daga wannan sura a sauka sai wannan sura, daga wannan sura sai wannan sura a sauka. Da to suratul Jasiyati, sai suratul Ahqafi, sai suratul Zariyati, sai suratul Gashiyati, sai suratul Kahfi, sai Nahali, sai Nuhu, sai Ibrahim, sai Anbiya, sai suratul Insan, sai Nun, sai suratul Tur, sai suratul Maliki, sai suratul Haqati, sai suratul Ma'ariji, sai suratul Naba'i. Amma sannan suratul Nazi'at, sai suratul Infitar, sai suratul Inshiqaq, sai suratul Rum, sai suratul Ankabut, sai Fussilat, sai Almudaffifina. Waɗannan su ne surori 84 da suka sauka a Maka. Mun ambace su a bisa jerantuwar saukarsu. Sannan ya inganta Abdullahi dan Abbas ya ce sura ta ƙarshe a wajen sauka wato ita ce surar Ankabut, inda ba'arun malamai kuma bayansa daga cikin tabi'ai suke cewa suratul Tadafifi ɗin nan ita ce sura ta ƙarshe a cikin surorin da aka saukar a Makka. Amma surori da aka saukar a bisa jerantuwar saukarsu a Madina su ne wato ainihin in ba a waccan ta farko ta 80, yanzu mun ambaci sura daban-daban, sura 84, amma da uku muka ambata. Ta farkon sauka ita ce Fatiha, ba mu ambace ta ba, ita ce Fatihatul Kitabi. Tare da cewa Fatihatul Kitabi tana da wata farala guda biyu, ta sauka a Maka kuma ta sauka a Madina. An saukar da ita a Maka, tana cikin madaniya, tana cikin wato ainihin makiya, amma a Maka ita ta fara sauka, ya zama Fatiha ga littafi. Sannan a Madina, bayan saukar Fatiha a Madina kuma, duk da cewa bayan saukar surori kamar guda tara ne aka saukar da Fatiha ta cika sauka ta 10 a Madina, inda Fatiha ta sauka a Madina bayan saukar suratu Muhammad, sai Fatiha ta kuma sauka a Madina. Amma na farkon sauka a Madina Bakara, Al'anfal, Ali Imrana, sannan Ali Imrana Al'ahzab ta biyo ta, sai Mumtahana, sai kuma suratul Nisa, sai suratul Zilzal, sai suratul Hadid, suratul Muhammad, sai suratul Ra'ad, sai suratul Rahman, sai suratul Dalaki, sai Qayyima, sai Hashari, sai Falaki, sai Nasi, sai Nasari, sai suratul Nur, sannan sai suratul Hajj, sai nan Munafiqin, sai Mujadala, sai Hujurati, sai Tahrimi, sai suratul Saffi, sai suratul Juma'ati, sannan suratul Tagabuni, sai suratul Fatahi, sai suratul Tauba, sannan suratul Ma'ida wacce za mu fara karatu da ita a yau, sannan suratul Qital. Suratul Qitali ita ce sura wacce take ta ƙarshe a sauka a Madina a bisa faɗin wasu daga cikin mufassiran. Wasu kuma suna ganin ba ita ba ce surar da ta zama ta ƙarshen sauka a Madina. Wasu suna ganin cewa Tahrimu ce, wasu suna ganin cewa suratul Nur ce. Ala ayi halin dai, surorin nan guda 30 su ne suka sauka a Madina da guda 84 a Makka, sannan Fatiha ta maimaita sauka. Wannan shine wato ainihin 84 aka hada da 30 suka bamu 100 wato ainihin da 14 a cikin ayoyin Alkur'ani 6214. Allah ya ƙara annabi daraja. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin sauka. To ita sura ta Ma'ida ta sauka ne wato ainihin a Madina. Ayoyinta kuma baki ɗayanta ta sauka ne a Madina, illa aya ɗaya ita ce bata sauka A cikin Madina ba, sai ta sauka a Makka. Wannan ayar ita ce da ta sauka a Arfa da yamma ranar Juma'a. An yi Arfa Juma'a, ita wannan aya ita ce ta sauka wato ainihin a cikin a filin Arfa. Wannan Allah tabaraka al-yawma ya isa, al-yawma ya isa, al-yawma ya isa allazina kafaru. To al-yawma ya isa allazina kafaru zuwa ƙarshen aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan ta sauka ne wato ainihin a cikin Makka a Arfa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin wato huɗuba, kuma wannan aya ta sauka. In mun zo wajen za a ji abubuwan da suka faru a lokacin saukarta da kuma abubuwan da yake akwai. Aya sura wato ta ainihin Ma'ida, ayata 20, 100 wato ainihin da 20, ko kuma aya 120 wato ainihin da 2, ko aya 23. In kuma aka bata aya 22 an cire al-yawma ya isa allazina kafaru ɗin nan. Wannan shine. Kuma aya ce, sura ce da ta cika abin da ta tare abin da surar da ta gabace ta, ta Suratun Nisa'i, na daga ambatan wato kafirai da ambatan abubuwa mabambanta na daga wato ainihin alƙawura da hukunce-hukunce na Allah da i ɗora wa bayinsa. Suratun Nisa'i ta tara wannan. Sannan da ambatan ɓatancin kafirci da shirka, da kuma ambatan munafunci da munafukai. Duk Suratun Nisa'i ta ambaci waɗannan. Sannan sura ta Ma'ida ita ma ta ci gaba da ambatan wannan. Sannan Suratun Nisa'i ta yi shimfiɗa akan haramcin giya da abin da yake sa maye, shimfiɗa ta yi da zargi da nuna ƙin Allah da abin. Amma Suratul Ma'ida kuwa sai ta zo da cikakkiyar haramcin da hanawa, ta kammala abin da Suratul Nisa'i ta fara. Saboda haka wannan sura ta tare abubuwa daban-daban. Wannan a ciki akwai abubuwan da ta zo da shi na hukunce-hukunce. Akwai hukunci guda 11. Wannan sura ce ta zo da shi, babu wata sura daga cikin suran Alkur'ani da ta ɗauki wannan hukuncin ta yi. Shine inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wato ainihin a cikin wannan sura Allah ya saukar da hukunce-hukuncen abubuwan cin nan da ya hana da abubuwan da ya haramta, wanda babu wata wato ainihin sura ko ta zo da su guda 11 nan na daga abubuwan cin nan da Allah ta ba wal munkhaniqatu ɗin nan, wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala subu ɗin nan, guda hukunce hukuncen nan guda 11 duka na abubuwan ci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta. Wa an tastaqsimu ko bil azlami ɗin nan, wannan cika 10 kenan. Da kuma cikan na 11 shine famani ɗora, wannan yana daga cikin abin da shi bai zama haramun ba sai ga wanda yana halatta a bisa lalura. To wannan shine kawai, amma 11 nan duka za mu ji su. Wannan sura ita ce ta tare waɗannan abubuwa. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala a gurguje kenan abin da wannan sura ta tare mana. Wannan sura ta tare umarni da hane-hane da wato ainihin abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta da abubuwan da ya ainihin wato ainihin haramta, duka ta ambace su a ciki. Ta maimaita wasu, wasu kuma ta zo da abin da babu sura da ta zo da su kamar yadda muka ambata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Allah Tabaraka wa Ta'ala an ce mata Suratul Ma'ida, ana ce mata ma Suratul Uqudi, saboda ƙulle-ƙullen alƙawura na Ubangiji. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi da kuka imani da Allah, aufu bil uqud, ku cika da wato ainihin alƙawarce alƙawarcen nan da kuka ɗauka daga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Wannan alƙawarce alƙawarce, ƙulle-ƙullen alƙawura da ainihin bayi suka ɗauka daga Allah, su ne kamar yadda kowa ya sani abubuwa ne guda huɗu. Wannan Allah tabaraka lamura na addini guda huɗu shine wato mutum ya gaskiya a cikin ƙudurinsa na imani da Allah, sannan ya kuma wa ingantaccen ƙuduri, ka ƙudurci abu wanda yake ingantacce na wajibinka da Allah ya wajaba maka kai mumini. Sannan na biyu shine gaskiya a cikin nufi, abin duk da bawan Allah mumini zai yi ya nufi gaskiya, ya nufi abin da Allah ya sa shi kenan. Sai cikawa kuma da alƙawura na Allah, da Allah ya alƙawura tsakaninsa da bayinsa, to cikin ainihin ƙuduri na aƙida da kuma na addini, tauhidi da kuma biyayyar Allah da manzansa da kuma kaucewa bin shaiɗan da duk wannan shine abin da Allah tabaraka na uku kenan. Na huɗu kuma mutum ya nisanci abin da aka iyakance masa doka mumini. Wannan shine abin da ainihin wannan aya take nufi da uqud, kulle kulle, ku cika da kulle kullen da kuka kudura na Ubangiji, as-sihhatu fil aqdi was-sidqu fil qasdi, sannan kuma wato ainihin wal wafa'u bil ahadi aw bil uhudi, sannan wajtinabu bil haddi. Wannan hudun su ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nufi da wato al'uhudu, wanda suke ababen karfafawa. Uhillat lakum bahimatul an'ami, sannan an halatta a gare ku wato ainihin dabbobi na ni'ima kamar raƙumi da wato ainihin saniya da tumakai da duk abin da aka yanka shi, kuma halacci wanda yake haɗe da yanka na shari'a. Ba a ce an halatta ma cin dabba kamar rago ba kawai, in dai naman rago ne ka ci shi duk yadda ya kama, ko a make shi ko ya mushe a ci. A'a, sai an yanka, ma'ana sai an yi zaka, an yi zakatun, an zakatan shari'iyya, sai an masa yanka wato ainihin na shari'a, sannan ne ainihin halaccin cin nasa ya cika kenan. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce an halatta a gare ku shin wannan illa ma yutla alaikum, sai abin da aka wato karanta a gare ku cikin wato haramcin cin ɗin nan. Ayar da aka karanta a gare ku wato cewa kar ku ci waɗannan abubuwan, to su ne ainihin wato Allah Tabaraka wa Ta'ala wato bai halatta muku ba. Shine ayar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci waɗannan dabbobin da za mu zo za a ambace su tun daga Allah wal munhanikatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala subu illa ma zakkaitu. Ko to wa'annan, sannan wa ma zubiha ala nasabi, duka suna cikin waɗanda muka ambata ɗin nan. Wa an tastaqimu bil azlami ɗin nan, duka su waɗannan Allah Tabaraka wa Ta'ala su ya haramta ga muminai. To sai waɗannan abin da aka karanta a gare ku a cikin wato aya wannan surar, an ambaci waɗannan abubuwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta mana, su ne ban da su. Amma in ba su ba, an halatta muku ya ku bayan Allah cin ainihin waɗannan dabbobi na ni'ima ba tare da wato ainihin hana muku ba. Ma yutla, ayar da Allah Tabaraka wa Ta'ala hurrimat alaikumul maitatu, ka gani, to wannan ka karanta har zuwa ƙarshen aya, su ne waɗannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta. Illa ma yutla alaikum kenan, sai abin da aka karanta wato ainihin a gare ku ya ku bayin Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce gaira wato mahallin said, banda wato abin halattawa na farauta, wa antum hurum, kuma kuna cikin wato ainihin wato harama da hajji ko umra, wannan shi ma haramun ne gare ku, banda shi an togance shi.
Halali ne ku ci shi, na farauta ne, amma matuƙar kuna cikin wato hali na aikin haji, to ba za ku ci wannan ba. Shi ma an togace shi ban da shi, ma'ana ba za ku farauta ba a cikin wato ainihin harama da haji ko umra. Matuƙar kuna cikin harama, ko farautowa aka yi aka ba ku, ba za ku ci, kuma ba za ku kuma farauta ku ci ba. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji Allah, ya hukumu, yana hukunta, ma yuridu, abin duk da ya so hukuntawa a cikin bayansa na daga halatta abu da za ku ci da kuma haramta abin da za ku ci, babu mai bijire masa akan haka.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi da kuka yi imani da Allah, kada ku wato ainihin halatta wato ainihin wato alamomi na addinin Allah, wato ma'ana abin da ya haramta ku halatta shi, kada ku yi haka. Shine abin da aka ce kar a ci, to kar ku zo da shi ku ce kuma a ci. Shine dalilin sauka wannan. Wani ne daga cikin bayan Allah da ya zo da kaya abu yana sayarwa ana cikin aikin haji, da abubuwan ci da na farauta da na menene, duk yana ba mutane suna ci, ana saye ana ci, kuma gashi yana farauta yana zuwa da shi cikin taron haji. Shine ma'aiki alaihi salatu wassalamu aka ce ai masa magana ya bari, bai kamata ba, ya fushi. Amma wannan aya ta sauka, ya ku da kuka yi imani da Allah, la tahallu wato ainihin sha'aira, jam'u sha'iratin ne, shine alama, wato kada ku yi haka. Abin da ya zo da shi yana yi na wato ainihin ciyar da abin da bai kamata mai harama da hajji ya ci ko umra ya ci ba, kuma ya zo yana, to shine dalilin saukar dai wannan ayar. Saboda haka shi fushi cewar an hana shi ciyar da abun farauta ga alhazai, ya tafi yana ta gwangwani. Wannan ya janyo masa ya tafi Yamama, a can yama a je ya riddama ya bar addinin musulunci, tunda ya ja da magana shugaba, kuma magana Allah ce. To shine Allah ya tun kafin ma ya bari ya tafi nan Allah ya saukar da wannan. Shine ɗaya daga cikin abubuwan da mufassiruna suka faɗi cewa dalilin saukar wannan ayar. Sannan Allah ya ce wala shahral haram, sannan kuma kada ku halatta wato watanni masu alfarma, abin da Allah ya hana yi a cikinsu, wato kada a hana, kada a halatta abin da Allah ya hana a ciki, kamar wato watannin nan huɗu na alfarma da ake haji cikinsu, to kada a halatta yin yaƙi ko kuma yin faɗa a ciki, kada ku yi haka sam. Allah ya haramta wannan. Kada ku yarda ku kula kafirai su zo muku da abin da za ku yi haka, shine kamar yin yaƙi a cikin waɗannan watanni masu alfarma ɗin. Allah ya haramta haka. Saboda haka walal hadaya, kuma da kuma ainihin abin da kuke yin hadaya da shi, shi na daga abubuwan ni'ima, bijire masa, kar ku ƙi, ma'ana ƙin yin hadaya lokacin da hadaya ta kama, shi ma an haramta muku, kar ku yi haka, a ɗafi akan haka ne. Walal qala'ida, wala abubuwan ratayawa na ababen hadaya, a rataya wannan alama ce ta hadaya, a tura ta a tafi da ita a je zuwa inda za a yanka ta, shi ma kada ku ƙi yin hakan. Sannan wala aminal baital haram, kada ku zam, wato kada ku zama ƙin masu yin nufin ɗakin Ubangiji mai alfarma da abin da za ku bayar da shi na hadaya. Ma'ana kada ku yi abin da bai kamata ba da aka hananta muku zuwa ɗakin Allah, shine kada ku halatta nufin Zuwa ɗakin Allah a lokacin bai halatta ba da yaƙi. Ba to kar ku yaƙi kafirai in dai sun shiga ɗakin Allah. Shi ma alfarmarsa ne, shine wala amina, wala masu nufin shiga ɗakin Allah, to kada ku nufe su ku halatta yin yaƙi, ma'ana kar ku halatta yaƙi gare su matuƙar sun shiga. Ku tsaya akan abin da aka tsaye da ku ya ku bayan Allah, ku bar abin da kuma aka hana muku, aka haramta muku. Babu zuwa ɗakin Allah da yaƙi. Ko wanda za ka yaƙa ka gani ya shiga a waɗannan watanni ɗin nan na alfarma guda huɗun nan, Muharram, Zulhijja, Zulƙaida, sai kuma Rajab. Su ne wannan watannin, kada ku yi yaƙi a cikinsu. Sannan kuma kada ku ƙi yin hadaya lokacin da abin hadaya ya kama ku na da abin dabbobin ni'ima. Kar ku ƙi ratayawa abin hadaya kuma abin ratayawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan Allah ku zamanto a haka wanda suke yabtaguna falalan, suna masu neman arziki da falala, min rabbihim, daga ubangijinsu, a cikin aikin haji da lokacin shiga harami. Suna ne za su iya neman farala Allah na daga arziki, ba a hana bayi yin haka ba. Shine su je da ɗan wani abu da su ma ana aikin haji za su iya sayarwa su samu ɗan abun farala da arziki na Ubangiji, ba a hana wannan ba, amma kar su sai da abin da aka hana ci kamar naman farauta. Wato yabtaguna, suna masu neman faralan farala, min rabbihim, daga ubangijinsu, wa ridwanan, da kuma wato yarda tasa da aikata abin da wato ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato halatta musu, za su iya yin haka. To wannan cewar an halatta wa ma alhazai su dan je da dan abin sayarwa ɗin nan don su samu farala Allah, kuma kar su je da abin da zai cutar da hajjin masu haji domin neman yardar Allah. To wannan an halatta musu a wannan ayar, amma an goge ta ne da ayar bara'atu, saboda abin sai yayi yawa, sai kasuwanci ya nemi ya rinjaye ibadar. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin hikimarsa sai ya to wato ainihin goge wannan ayar da ainihin wato ayar bara'a da Allah ke cewa wala tukhallu sha'irallahi ɗin nan. To wannan aya ita ce ta share da wannan, in dai za a yi kasuwancin da zai kuma shagalar da bayi daga barin ibada, to sai a bar shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ainihin tabtaguna fadalan minallahi wa idza halaltum, amma idan kuka yi ihlali, kuka fita, kuka gama aiki, kuka fita daga harami, kuka gama aiki, kuka fita daga ihramin ku, to Allah ya ce fastadu, ku yi farauta, ya halatta gare ku. Wannan umarni ne ba na wajibci ba ko kuma na ɗalabi, a'a, umarni ne na halacci, amrul ibahati kenan. Fasdadu ɗin nan ma'ana za ku iya yi, ba ana nufin wai kun gama aiki na haji kun fita daga ihrami sai ku fita ku farauta ba, a'a, amru ba amru ba wannan amru ibahatin ne, ma'ana ya halatta gare ku in kun gama haramin ku da haji kuna da buƙatar farauta kuma za ku yi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku bayi da kuka yi imani da Allah, wala yajrimannakum, ma'ana shan'anu qaumin, wato ƙiyayya ta kafirai na mutan Makka. Ya ku bayi da kuka imani da Allah kuke tare da manzon Allah, ƙiyayyar kafiran nan na Makka, an saddukum anil masjidil harami, da dan ƙiyayyar nan ta sa suka toshe ku daga barin shiga wato ɗakin Allah mai alfarma lokacin da kuka zo kuka so ku shiga ku yi ɗawafi tare da annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan abin da suka yi muku na wauta da ƙiyayya, shan'anu ƙaumin, bayyanar da ƙiyayya ta maƙiya, su ne mutan Makka. Kada wannan abin da suka hana ku shiga ɗakin Allah, kada wannan abin ya dame ku, ya jirimannakum, ya ɗauke ku, ya sa ku ku aikata. La yajrimannakum, kada ƙiyayyarsu da suka nuna muku ya ɗauke ku, ma'ana ya sa ku ku aikata abin da Allah ya hana ku. Shine Allah ya ce wala yujrimannakum, kada wannan an ta'atadu, ku ƙetare iyaka, ma'ana ku je ku yaƙe su a harami ko ku haura musu inna Allah bai yadda a yi ba. Kada wannan abin da suka yi muku kada ya ɗauke ku zuwa ku ƙetare iyaka. Kar ku yi haka, ku ƙyale su, duk abin da za su aikata Kada su janyo muku yin abin da aka hana ku yi, shine yaƙi a mahallin da ba a yaƙi, shine a harami. Wa ta'awanu alal birri, ku yi taimakekeniya a bisa ainihin aikin alkhairi ga bayi yan uwanku. Duk wanda zai aikin alkhairi to ku taimaka masa, shine biyayya da da'a ta Allah da ta manzon Allah da kuma yin abin da Allah ya umarni, shine birru. Abin da wato ya zamanto kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan hali shine birru. Annabi sallallahu alaihi wasallama wa bisa ɗan Sam'ana ya tambaye shi a bisa zunubi me laifi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato birru ya tambaye shi akan alheri, menene birru, sai manzo Allah ya bashi amsa birru da ismu. Ya wa bisatu ita tasalu anil birri, albirru husnul khuluqi wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yaddal annasu alaihi. Haka manzon Allah ya gaya masa. Wa bisatu ka zo ne, bai tambaya ba fa, ya zo ne ya zauna gaban annabi, amma tun daga gida abin da ya taso da shi kenan, ya zo ya tambaya ga manzon Allah cewar menene birru. Da ya zauna gefe ya gaida annabi, ya ja baya, ya ladabi, ya shiru, sai annabi ya kalle shi ya ce, ya wa bisatu ji ta tasalu anil birri wal birru husnul khuluqi, kyakkyawan ɗabi'a da kyawun hali da biyayya da ladabi da kyautatawa da bin gaskiya shine birru. Zunubi kuma wal ismu ma haka fi nafsika wa karhita, shine abin da ya to shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ta'awanu, ya ku bayi mu'mine, ku taimakeke ne junan ku alal birri, a bisa aikin alkhairi, shine bin Allah, wato ainihin ku taimaki juna akan haka. Wala ta'awanu, kada ku yi taimakekeniya. Asalin ta'awanu ɗin nan ta biyu ce, an goge ɗayan ne ta asali. Wala ta ta'awanu, ta ta'awanu ne, sai aka goge ɗaya ta nan saboda ainihin tarahi ɗin nan. Wa ta'awala ta'awanu alal ismi, kada ku yi wa taimakekeniyar juna a bisa saɓon Allah. Yawwa, wal udwani, da kuma wato shigi ƙetare iyakoki na Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku ji tsoron saba masa dan kar ku gamu da akubarsa, shine ku bi shi. Ku kuma sani haƙiƙa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah shadidul iqabi, mai tsananin yankuba ne ga dukkanin wanda ya saba masa.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Wannan aya ita ce Malam Bagawi a tafsirinsa yake cewa Malam Maisara yana faɗa cewa Allah ya saukar da hukunci 18 a cikin surar Ma'ida da ya tantance wannan hukuncin da babu a surar da ya saukar da ita. To a cikin wannan ayar wannan take hurrimat, ayar da hurrimat ɗin nan. Sannan kuma ita wannan ayar dalilin saukata, wato ɗan Jabbana, Jablatul Jabban, Jablatu bin Jabban, shine yake cewa ya ji daga babansa, babansa kuma ya ji daga kakansa, kakansa kuma ya ce babansa ya ce, babansa ya ce suna zaune ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai baban nasa yake cewa suna zaune tare da manzon Allah, shine Jabbanu sunan kakan, shi kuma sahabi ne.
Jabbanu sai ya ce muna zaune ta annabi yana waje ɗaya, sai ina dafa mana nama mushe a kasko. Nama ne mushe na yanka, na zuba ruwa ina dafa shi, ina daɗa hura wuta yana dahuwa. Naman nan yana dahuwa a gaban ma'aiki, daga gefe nake yi shi. To a take sai wannan aya ta sauka. Asalin daina cin mushe kenan. Shi ne ya ce sai da aya ta sauka take sai manzo Allah ya ce Jabbanu, ga ayar da Allah ya saukar, kun ji, hurrimat alaikumul maitata. Shi ne hurrimat wato alaikum almaitatu ɗin nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya haramta muku cin wato ainihin mushi. Hurrimat alaikumul maitatu wad damu wal lahmul khinzir. Duka wannan guda 10 sai suka sauka. Sai dan shine Jabban, Allah ya kare da gare shi, ya ce sai na tashi take, sai na kashe wannan wuta, na kwashi naman na fitar, na je na watsar. Shikenan aka daina cin mushe. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce hurrimat alaikumul maitatu, ya ku bayi, an haramta wato cin mushe a gare ku. Yawwa, kaji na farko kenan. Waddamu, da kuma jini, shi ma an haramta. Jinin da ya biyo bayan wuƙa, jinin da aka yanka ya fito, fu ya fito. Sai jini guda uku shine ya halatta a ci. Shine wato hanta jini ce, saifa jini ne, sannan sai ruwan, sai jinin da ya ragowa a cikin cikin abin yankawa, kamar na wuyan rago ko sa da aka yanka, wannan ya kafe ya zama a ciki, har na cikin duk ɗahiri ne wannan da za a ci. Wannan banda wannan jini uku, babu jinin da ya halatta ga wato ainihin wato ya halatta ga wato mumini ya ci, haramun ne wa'annan. Shine waddama, jinin nan. Wannan kuma jinin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta kamar yadda ya ambata a cikin Suratul An'ami, wannan za a iya illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan ɗin nan, ka gani wannan ya halatta. Wala hamal hanziri, sannan Allah ya haramta muku cin naman alhanzir gaba ɗayansa, shi haramun ne, cinsa ba shi da kyau. Wa ma uhilla li ghairillahi bihi, da abin da kuma aka wato halatta aka saukar da wato yanka shi da wani ubangiji, aka ambace shi ba da sunan Allah ba, wato kamar misali a yanka a bisa sunan wani Allah, kaga wannan ya haramta. Amma dan a cikinsa akwai yin ridda, ambaton wani Allah a yanka ba za a ci ba, sai dai in an haɗa shi da wani Allah, sai dai in an haɗa shi da Allah, wannan ya inganta. Dan Allah yana narkar da komai. Da mutum zai yanka malam na kada a yanka, mutum ya ce ya yanka ragon nan ga malam na kada yake yanka, ba za a ci ba. Ko kuma ya yanka shi ga gunki kaza, ba za a ci sunan gunki kaza ba za. Amma da za a ce bismillahi malam na kada aljani ne, bismillahi malam na kada a yanka, za a ci. Bismillahi ta narka malam na kadan ban, ko bismillahi gunki kaza a yanka, za a ci. Amma in dai an ambaci Allah, shi Allah narkar da komai yake, sai shi la ilaha illallah ne. To saboda haka, amma abin da aka ambaci wani Allah kawai aka yanka, wannan an yi shirka, akwai riddama a ciki, bayan ba za a ci ba, bai zama ɗayiban ba. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta muku wal munhaniqatu, mushen abin da aka shaƙe ya mutu. Kamar mutum a ce ya shaƙe rago, yi kakari har ya faɗi ya mutu, ragon nan da shaƙewa, ko a shaƙe sa garin shaƙa har ya mutu, mun hanika. Duk wani abin da yake gashi abinci ne, aka shaƙara shi har wato ainihin ya mutu, to ba za a ci ba. Sannan wal mauquzatu, da wacce take dabba abinci aka ta mauquza, abar duka, da sababin duka, mauquzatun ay baqatulatun bi sababi darbi madruba, a ce a samu kawai wani dabba amma kama falanki pam a make shi haddan dukan ya faɗi ya mutu, to ba za a ce ba, mauquza kenan. Sannan kuma Wal mutaraddiya, da wacce ta faɗo daga sama ta wargaje ta mace, ko a ce ragon mutum ya hau sama kan ɗakin sai ya faɗo ya faɗi ya mutu, ba za a ci shi ba. Sannan kuma wato wannan naɗihatu, da wacce take naɗiha a bar wato faucewa, ita ma ba za a ci ba. Abin da ake nufi da naɗiha, almanduha ko munaddaha, ita ce wacce dabba ce wata dabba ta fauce ta amma ba cinye ta ta yi ba. Kamar a ce dabba ce sai kura ta biyo wata barewa ko wani rago sai ya gudu don tsananin firgita da tsoro, sai ta kawo mafauta ya gudu, ko kuma ta yakushe shi sai nan da nan ya faɗi ya mutu. Ko da dabba ta ƙyale shi ba za a zo a ci ta ba. Naɗiha kenan ita ce. To ko da ka ga mutuwa da sababin firgitar biyo ta da dabba ta yi ta mutu, ba za a ci ba. Ko dabbar da ta biyo ta, dabba ce yar uwarta ta zama ta mutu da sababin wani fauta da ta yi mata, ko da bata ci ta ba. Shine wacce take makatula bi sababi naɗahi wato ainihin bahimatun ukhra laha, wata dabba ce ta kawo mata fauta ta firgita ta mutu, ko ta ji mata ciwo ta mutu, to ita ma ba za a ci ta ba. Sannan wa ma akala subo, da abin da wato zakoki suka ci, shine na taran nan. Wa ma akala subo, da abin da zakanya ya ci. Abin da ake nufi, dukkanin dabba ma'abociyar haƙori mai fira ana ce mata subo, ba sai zaki kaɗai ba. Damusa ce, kura ce, karakanda ne, duk dai masu fira. To sai ya zamanto zaki ya irin wannan sun kama dabba sun ci ta mutu, ragowar ba za a zo a ci ba. Ma akala ma bakiya, abin da ya saura min akali subai na daga naman abin da dabba ya ci, abin da ya sauran illa ma zakaitum, sai dai abin da kuka yanka. Zaki ne ya fauto rago, cire masa kafa ya gudu yana ci, sai aka zo aka samu ragon nan ya jini na ta zuba yana ta nishi amma bai mutu ba. Har aka je aka nemo abin yanka, ya shiga wani hali yana jin ciwo, sai aka yi bismillah aka yanka shi. To wannan za a ci. Illa ma zakaitum ko illa ma zakaitum mimma akala subu'u, sai abin da kuka samu da rai. Ran kuma ba irin na yanzu yanzu gashi nan zai cika ba maza, za a iya tafiya a mintunoni, za a iya an bar shi sai dai in jininsa ya zube ne, amma za a iya yanka shi. To sai wannan ragowar abin da zaki ya ci ya rage sai a iya yanka shi. To in an yanka shi nan da sauran rai a gare shi aka ci, to sai ku ci. Wa'annan wannan ya halatta. Wa ma zubiha, da abin da aka yanka kuma alal nusubi, a bisa wato ainihin gumaka, in an ambaci Allah shi ma. Amma wanda aka yanka ba za ku ci shi ba. Wa ma zubiha, ba irin wancan ba. Wa ma zubiha, abin da aka yanka kuma wato a bisa gumaka, wannan ba za a ci shi ba. A je a ce ai an yanka don gunki kaza ko gaban gunki kaza ko na gunki kaza ne, ko ana neman ladan gunki kaza, kuma a ambaci wannan gunkin a yanka don neman kusanci, ba zai yiwu ba. Wannan ridda ne, wannan ma yi haka ya yi ridda. Abin kuma da aka yanka ba ɗayibun ba ne, kuma Allah baya karɓa sai tsarkakakke. Wannan aka ambaci gunki ko aka kai gindin gunki aka yanka, to wannan ba za ku ci ba. Wa an tastaqsimu ɗin nan kuma, da kuma wanda kuke neman kafa kyamare na hukunci bil azal, kuke yin rantsuwa, al tastaqsimu wa an tastaqsimu, haka nan da wanda kuke neman rantsuwa ta hukunci bil azlami da kyamare, shi ma wannan ba za a ci shi ba. Shine wato abin da ake yi na kyaure, a je a yi a ce in wannan kibiya ta fada akan kaza, abu kaza, abu kaza ne yake nufi. Abu in tafiya ce za a yi a haka, in kuma abu kaza ya fada akan, amma sai a je a yanka kaza domin wannan kyauran akan wannan gunkin. Wannan ake yi da su a manya-manyan gumakan da ake kafa kyauran da su. Ana yin su a Maka, ko a je gindin gumakan, ko kuma a yi a gida, ko a yi a wani waje. Amma za a ce ga kyaure na gunkin Hubal shine babba, ga kyaure na gunkin Lata, ga kyaure na gunkin Uzza, sai a jefa kyauren a kan dabba da kibiya. Idan ya fada kansa, in ya fada, in Hubal ne ya fada, to wannan abin da za a yi Yana da kyau za a yi. In ko ya faɗa akan Lata ne, to akwai haɗari kaza. Guda bakwai ne, gumakan bakwai suka ware a Ka'aba ake yin wannan da su. Wannan to ko da an saki kyaure akan wata dabba kan irin wannan da wannan niyya, ba za a ci abin da aka abin wannan kibiyar ya kashe ba, saboda wannan abin shirka ne kuma yinsa babu kyau. Wannan kuma in musulmi ne ya irin haka to ya yi ridda, kuma kafirai ne da can su suke yin wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce zalikum, wannan abubuwan da aka ambata gare ku na abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya hana ku ɗin nan ci, fiskun, wannan fasikanci ne, barin da'ar Allah ne, Allah duka ya hana wannan. Shine aya mai zuwa ta sauka a Arfa ranar Juma'a a hajjin bankwana. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور
رحيم. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce al-yawma ya isa allazina kafaru min dinikum. Ya ku bayi muminai, ku yi sani yau ɗinnan, daga yau to kafirai sun ɗebe ƙauna daga gare ku, ma'ana daga addinin ku, ma'ana sun ɗebe ƙauna da za ku bar addini. Don kullum kafirai suna neman, suna zaton muminai za su bar addini, su yi ridda su dawo addinin kafirci, saboda kunci da rashin ƙarfi ya damu addinin musulunci, ba su da yawa, ba su da ƙarfi. Su kuma kafirai suna ganin su ne da dukiya, su ne da ƙarfi. Don haka kullum burin kafirai, kullum burinsu inda suka yi mitin cewa suke musa musu ido, za su dawo addini ne, za su bar. To al-yauma, kaga nan an yi ibtida'i ne fa al-yawma, amma Allah tabaraka wa ta'ala an yi fataha saboda me? Saboda zarafi. Yawwa, zarafi ne ijanyo, tare da cewa za a yi wannan zarafin ma badali, zarafi ne. Saboda shine Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan a lokacin da manzon Allah yana huɗuba a wato ainihin Arfa da yamma. To yau ɗin nan, daga yau kafirai sun ga yawan ku, sun ga ƙarfin ku, sun ɗebe ƙauna da cewa za ku ridda ku ba addinin ku, ku koma addinin su. Saboda haka ku nutsu ya ku bayan Allah, ku ci gaba da bautar Allah. Fala takhshawhum, kada ku ji tsoron su daga yau. Wa khashawni, ku ji tsoro na ni. Tarahi ne ijanyo Allah aka yi hazafin ya'in nasabin na ta wa khashawni. Ka gani a surar Baqara ai Allah ya ce wa khashawni ko wala takhshawhum wa khashawni. To Allah bai ce wa khashawni a nan ba, ma'ana akwai ya'in nan ta nasaba zuwa Allah, Allah ya an yi hazafinta ne saboda tarahin kalma, jera zance irin na Allah. Sai Allah ya ce fala takhshawhum wa khashawni, ku ji tsoro na, tana nan a jiki. Al-yawma, yau ɗin nan dai, to kaga ga al-yawma, ga al-yawma. To wannan al-yawma nan ta biyu badali ne wato ainihin na al-yawma ta farko. Kaga duk sun karɓi fataha. Idan ka ce al-yawman nan tana tare da zarafi da ka sani, tana nan ta asali. Sannan al-yawman nan ta biyu tana da nasaba biyu, nasabar zarafi ita ma zarafi ce, sannan kuma tana da nasaba ta badali, domin badali ta zama badali ce ga mabdulinta. Mabdulinta shine al-yawma na farko, kuma kowa ya sani shi badali tabi'i ne ga mabdulihi fi raf'ihi wa nasbihi wa hafdihi. Saboda haka ya zama al-yawma, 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 yau ɗin nan ji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce akamaltu lakum dinakum. Musa Allah, inji Allah ya ce na cika addinin ku a gare ku ya ku mumine, shine addinin musulunci. Na cika muku hukunce hukuncensa da farillansa, ba wani abu da zai kuma sauka, ma'ana na halacci ko na haramci ko na farillanci ko na menene, mun gama saukar da komai yau ɗin nan, komai ya gama cika. A ranar a hajjatul wada iran Juma'a da yamma wannan aya ta sauka. To cewa an cika komai da komai, babu wani abin da zai kuma sauka a nan, to wannan ya isa hujja da gane cewar babu wani abin da Zai zama ya faru, ya shiga addini, ya zauna, ya yiwu ba addinin ba. Duk wani abin da ka gan shi a addini, kuma addinin musuluncin ya tafi da shi, ana yi, muminai masu la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suna yin sa cewar addini, kuma Allah ya bar shi yana tafa addinin dama can da shi, babu farau a addini. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mana a hadisi, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda duk ya farar da wani abu a cikin lamarinmu, wannan shine yana nufin lamarinmu na addinin musulunci, abin da baya cikinsa, wannan abin raddun, juyarwa ne, mardudan ne, Allah baya bari ya zo gun, abin juyarwa ne. Ko duk abin da aka gani ya zo ya tsaya a cikin addini, to wannan abin addinin ne. Amma abin da ba addini ba, abin juyarwa ne, Allah baya barinsa. Saboda haka a nan ne za mu gane cewa duk wani wanda zai zo ya ce ai ana abu kaza babu kyau, ai an zo da abin da babu, to wannan ai akwai raini ma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya gama cika komai, ba wani hukuncin da zai faru, ba wani addini da zai karu. Domin al yawma akmaltu lakum dinakum, tattar da shi fi mahmasatin, cikin majiya yunwa. Allah ya koma kan maganar halaccin a ci ko haramci, zuwa cin wani abu da aka haramta ɗin nan da ya ci shi gairu mutajanifin, ba mai karkata ba zuwa son zuciyarsa da saban Allah ya ci, to fa inna Allah ghafurur rahim. Haƙiƙa Ubangiji Allah mai gafara ne ga gare shi abin da ya ci aka haramta, kamar mushe, saboda yunwa, saboda buƙata. Rahimun kuma mai jin kai ne, wato ainihin gabayi da sababin halatta wannan gare su.